Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU na shirin amfani da dukiyar ƙasar Rasha wadda aka daskarar domin tallafawa ƙasar Ukraine a cikin yaƙinta da Rasha tare da sake gina garuruwanta da suka lalace. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gargaɗi ƙasar Isra'ila akan yunƙurin mamayar yankunan yamma da kogin Jordan da ƙasar ke shirin yi a halin yanzu. Ministan kuɗin ƙasar Isra'ila Bezalel Smotrich ya yi wani gargaɗi tare da caccaka ƙasar Saudiya, inda ya bayyana cewa ku ci gaba da hawa raƙumanku a cikin Sahara. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Abin lura, duk wani abu da ku ja ambata a cikin wannan labarai da rahotanni ya kasance sahihi kuma ingantacce daga manyan gidajen jaridu na duniya. Babu wani abu da na ambata domin raɗin raina ko kuma fatan bakina. Ga cikakkun labaran farawa daga Isra'ila. Ministan kuɗin ƙasar Isra'ila Bezalel Smotrich ya yi wani suka tare da cika ƙasar Saudiya, inda ya bayyana cewa a cikin wani taron ilimi da ya gudana a cikin gidan ƙasar Isra'ila, dukan wani sharaɗi ko kuma alaƙa da za ta da ƙasar Isra'ila da ƙasar Saudiya ba sa goyon bayan da, sannan ba sa maraba da ita. Kasancewar ya bayyana cewa ba za su haɗa tafiya da ƙasar da ke da muradin kafa ƙasar Falastini ba, inda ya shawarci ƙasar Saudiya cewa su ci gaba da hawa raƙumansu a cikin Sahara. Smotrich ya bayyana wannan jawabin ne a wani taron Zomot Institute wanda wata jaridar Zomot Market ta shirya a cikin gidan na ƙasar Isra'ila. Smotrich ya bayyana cewa idan ƙasar Saudiya ta gaya mana cewa za mu yi alaƙa da ku amma da sharaɗin kafa ƙasar Falastinu, za mu ce musu, abokaina, thank you, ku je ku ci gaba da hawa raƙumanku a cikin Saharar Saudiya, mu kuma a nan za mu ci gaba da inganta al'ummarmu tare da tattalin arzikinmu a ƙasar Isra'ila. Waɗannan maganganu sun matuƙar tayar da ƙura tare da janyo martani daga sassan duniya da ƙasar Isra'ila, yayin da wani shugaba a Yair Lapid Party ya bayyana cewa Smotrich baya wakiltar baki ɗayanmu a Isra'ila ko kuma wasu manya daga cikin gidan siyasar ƙasar Isra'ila. Daga Washington DC, shugaban ƙasar Amurka Trump ya gargaɗi mahukunta a ƙasar Isra'ila akan yunƙurin mamaye yamma da kogin Jordan, inda ya bayyana cewa ƙasar Amurka bata amince da wannan ƙuduri wanda zai rushe zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya ba, inda ya bayyana cewa duk wani yunƙuri da ƙasar Isra'ila ke yi domin mamayar yankunan West Bank za ta rasa goyon bayan ƙasar Amurka ne. A ɓangare guda, masu sharhi sun yi hasashen cewa waɗannan kalamai na shugaban ƙasar Amurka Trump ka iya kawo cikas tare da ƙara dagulewa al'amura akan batun sulhu tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma mahukuntan Hamas, yayin da a ɓangare guda ƙasashen duniya ke zuba ido ganin an samu wani sauyi muhimmi a cikin ƙudurin tsagaita wutar da yake gudana a halin yanzu. Daga Brussels, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU tana shirin amincewa da wani ƙuduri na amfani da Euro biliyan 140 kuɗaɗen ƙasar Rasha waɗanda aka daskara a tarayyar bankunan tarayyar Turai domin tallafawa ƙasar. Daga Brussels, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU tana shirin amincewa da wani ƙuduri na amfani da Euro biliyan 140 kuɗaɗen ƙasar Rasha waɗanda aka daskara a tarayyar bankunan tarayyar Turai domin tallafawa ƙasar afuwa domin tallafawa ƙasar ta Ukraine domin ci gaba da yaƙin da take gudanar tsakaninta da Rasha tare da sake gina biranenta waɗanda suka lalace. Wannan shiri mai kama da bashi da diya zai baiwa ƙasar Ukraine damar samun lamuni mai gwaɓi wanda tarayyar Turai ta ƙwace daga daskararrun dukiyoyi wanda suke cikin nahiyarta wanda suka kasance mallakin ƙasar Rasha domin tallafawa ƙasar Ukraine sake gina ƙasarta da ta lalace a cikin wannan yaƙi. An bayyana cewa wannan lamuni ƙasar Ukraine za ta biya shi ne kaɗai idan ƙasar Rasha ta amince da cewa za ta ba da diyya a kan lalace-lalacen da ta jawo a cikin yaƙin da yake gudana da ƙasar ta Ukraine. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya yi roƙo akan tarayyar Turai akan su gaggauta amincewa da wannan mataki, inda ya bayyana cewa matakin zai taimaka wa ƙasar ta Ukraine. Sai dai wannan shiri ya samu matuƙar tangarɗa daga ƙasar Belgium, inda shugaban da Belgium ya nuna damuwarsa akan cewa wannan al'amari fa zai iya samun martani daga Rasha, inda ya kiran tarayyar Turai da ta rage haɗarin samun martani daga Rasha akan wannan al'amari ko kuma rage kasan da ake yunkurin turawa ga ƙasar ta Ukraine. Sai duk da haka, an bayyana cewa shugabannin EU za su sake wani zama a baya-bayan domin tabbatar da cimma wannan kuduri a lokacin da ake samun rage ba da tallafin da ake turawa ƙasar Ukraine a ƙarƙashin mulkin shugaba Donald Trump na Amurka. Wannan al'amari dai yana nuna yadda tarayyar Turai ke shirye gurin ci gaba da tallafawa ƙasar Ukraine akan wannan yaƙi da ke gudana tsakaninta da ƙasar Rasha. Ana sa ran hukuncin ƙarshe daga bakin shugabannin tarayyar Turai zai fito a nan ba da jimawa ba, yayin da ma'aikatan diflomasiya suka mai da hankali gurin magance al'amuran da suka shafi shari'a domin tabbatar da aiwatar da wannan ƙuduri a cikin sauri. Abin lura, wannan labarai da rahotanni sun kasance sahihai daga cikin manya-manyan gidajen jaridun duniya. Duk wani abu da aka ji an ambata baya daga cikin muradi ko kuma buƙata na wanda ya wallafa wannan rahoto.